Shekarun 1940, wato daga 1940 daidai har zuwa 1949, shekaru ne da aka fara da yaƙin duniya aka ƙare da yamutsin siyasa a Najeriya. Sanadiyyar yaƙin, Turawa sun kwashi 'yan Najeriya sun kai su filin fama tun daga gabashi da arewacin Afirka har zuwa ƙasar Bama, wato Myanmar a yanzu, da ke yankin Asiya. A nan gida sun kwashi mutane sun sa su aikin tilas a wurin haƙar kuza da sauran ma'adinai a yankin Plateau. Haka kuma sun tsananta haraji, sun tilasta noman gyaɗa, koko da kwakwar manja, sannan sun hana shigo da abinci da sauran kayan masarufi daga ƙasashen waje. Waɗannan matakai sun haddasa mummunar yunwa tare da ƙuntata rayuwar al'umma. Sanadiyyar hakan ne ma'aikata suka kafa ƙungiyoyin ƙwadago har suka shiga gwagwarmaya da yaje-yajen aiki da ba a taɓa ganin irinsu ba a tarihin Najeriya. Duk da haka, a wannan shekarun ne sharholiyar zamani irin su sinima da gidajen rawa da fayafayen garmaho da wasan ƙwallon ƙafa suka yi kaka gida, musamman tsakanin leburori da soji da suka baro ƙauyukansu suka shiga birni inda babu mai kwaɓarsu. Bayan kammala yaƙi kuma, 'yan boko da sauran jagorori sun bazama cikin harkokin siyasar neman a dama da su a cikin mulkin Najeriya. Amma kafin wannan gomiyar shekarun ta ƙare, siyasar ta sauya launi da ƙabilanci ya yi kaka gida a cikinta. A ɓangaren addini kuma, a cikin waɗannan shekarun ne fairar Tijjaniya ta fantsama a Najeriya, abin da ya jawo farfaɗowar ɗariƙar Ƙadiriyya domin kare kanta daga ƙanshin mutuwar da faira ta shaƙa mata. Wannan shi ya haddasa rikicin 'yan ƙabalu a tsakanin al'ummar musulmi. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya daga shekarar 1940 daidai har zuwa 1949 daga nan Tarihi TV. Yanzu za mu fara da shekarar 1940, shekarar da aka fara tura sojin Najeriya zuwa yaƙin duniya na biyu. A shekarar ne kuma Malam Sa'adu Zungur ya kafa ƙungiyar siyasa ta farko a arewacin Najeriya. Haka kuma a shekarar rikici ya ɓarke tsakanin manyan 'yan siyasar kudancin Najeriya, Mr. Nnamdi Azikiwe da Mr. Obafemi Awolowo. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1940. A ranar 8 ga Fabrairu, kamfanin Zik Group of Newspapers, mallakar Mr. Nnamdi Azikiwe, ya fara wallafa jaridar Eastern Nigerian Guardian a Port Harcourt. Wannan ce jarida ta farko da ake buga ta kullum-kullum a gabashin Najeriya, kuma ita ce jarida ta biyu da kamfanin ya fara wallafawa bayan West African Pilot da aka ƙaddamar da ita a cikin watan Nuwamban 1937. Daga batun jarida sai kuma na mulkin sarakuna. A cikin watan Afrilu, gwamnatin mulkin mallaka ta mayar da yankunan Sabon Gari da ke arewacin Najeriya ƙarƙashin hurumin masarautu. Yankunan Sabon Gari dai sun samo asali ne tun lokacin da jirgin ƙasa ya iso arewa a shekarun 1910. Sabon Gari ya zama matsuguni ga 'yan kudancin Najeriya, musamman waɗanda ba musulmi ba, da suka zo aikin Turawa ko kuma kasuwanci. Sai dai lokacin da yankunan suka kafu, sai sarakai suka fara yi musu kallon barazana ga mulkinsu. Wannan ta sa a shekarar 1926 a taron sarakunan da ake yi a Kaduna, gwamnati ta amince da yiwuwar mayar da Sabon Gari ƙarƙashin masarautun yankunan da suke. Amma Sai aka ce a bi a hankali. Sai a shekarar 1940 ne mulkin Sabon Gari ya dawo ƙarƙashin hurumin masarauta. Daga nan sarakuna suka fara naɗa hakiman da za su mulki yankunan. Misali, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya naɗa Alhaji Ahmadu ya zama wakilin waje na farko, wato mai kula da duk wani yankin da ke kewaye da birnin Kano wajen Badala. Daga batun ƙarfafa masarautu domin cimma burin mulkin mallaka, sai kuma na fagen fama. A cikin watan Yuni aka tura tawaga ta farko ta sojin Najeriya zuwa yaƙin duniya na biyu, inda aka kwashi runduna guda uku aka tura su ƙasashen da Italiya ke yi wa mulkin mallaka a gabashin Afirka. Waɗannan ƙasashe sun haɗa da Somaliya, Eritrea da Ethiopia na yanzu. Waɗannan sojojin da aka ɗauka daga Najeriya an tura su ne aikin kanikancin motoci da sauran kayan yaƙi bayan da aka yi musu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar horo a sansanin kamfanin haƙar ma'adinai da ke Bukur a jihar Plateau ta yanzu. Bayan tafiyar su, aka kawo General Sir George Gifford domin ya horar da sojin Najeriya yadda za su iya shiga yaƙi a fafata da su a filin daga. Yayin da wasu ke ba da gudunmawar ɗaukaka daular Birtaniya da jininsu, waɗansu kuma da aljihunsu suka shiga yaƙin. A ranar 15 ga Yuni, jaridar Nigerian Daily Times ta ƙaddamar da gangamin gidauniyar asusu guda biyu na tallafa Birtaniya a yaƙin duniya. Asusu na farko shine Nigeria Win the War Fund, domin tara Birtaniya kuɗin da za ta sayi makaman yaƙi. Na biyu kuma shine Nigeria War Relief Fund, domin ba da tallafi ga sojojin da aka jikkata da kuma mutanen Birtaniya da aka wa lugudan bama-bamai a gidajensu. Idan kun tuna dai, a cikin shirinmu na 1939 mun shaida muku cewa Gwamna Bourdillon ne ya gana da ƙusoshin Najeriya su 70 a gidan gwamnati farkon farkewar yaƙi, suka amince da kafa wannan asusun. An sa ran tara fan 50,000 a shekarar farko, kuma zuwa Oktoba an yi nasarar haɗa fan 32,000, da kyauta mafi tsoka ta fan 7,000 ta fito daga lardin Sokoto. Daga batun karɓe kuɗin mutane kai tsaye da sunan tallafin yaƙi, sai kuma dabarar ƙaƙabawa baƙaƙen fata bashi domin jin daɗin Turawa. A ranar 17 ga watan Yuli, gwamnatin Birtaniya ta gabatar da abin da ta kira dokar samar da ci gaba da walwalar al'umma a ƙasashen da take wa mulkin mallaka a yammacin Afirka. Ita wannan doka ta amince a baiwa kowacce daga cikin ƙasashen huɗu, wato Najeriya, Gold Coast, Saliyo da Gambia, bashin fan miliyan 5 duk shekara domin samar da ayyukan da za su bunƙasa tattalin arzikinsu. Hakan zai taimaka dukiyar da Birtaniya ke jida daga yankin ta ƙara gwaɓi. A Najeriya an yi amfani da wannan bashin wurin ƙara hanyoyin sufuri, inganta lafiyar al'umma, haɓaka noman rani da binciken yadda za a samu ƙarin ma'adinai da kuma yaƙi da kuɗin tsando. Ko da yake Turawan mulkin mallaka na ta fitar da hanyoyin tatse arzikin 'yan Najeriya, ba ko ina ne al'ummar ƙasar suka zuba ido suka bar su su ci karensu babu babbaka ba. A ranar 22 ga Agusta, manoma a Ibadan suka titsiye mataimakin gwamnan mulkin mallakar Najeriya mai kula da jihar Kudu, Sir Gerald Charles Whitley, bisa dokar haramta cinikin kwakwar manja a yankin. Kasancewar Birtaniya na tsananin buƙatar koko da ake shuka a yammacin Najeriya, sai ta haramta cinikin kwakwar manja. Amma sai manoma suka ɓara saboda ba kowane yanki ne a yammacin Najeriya ke iya noma koko ba. Wannan ta sa Sir Whitley ya gana da manoma kimanin 10,000 a ɗakin taro na Mapo da ke Ibadan. A taron ne kakakin manoman, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa Obafemi Awolowo ya ce wannan mataki ya zama yaudara, domin kuwa gwamnan Najeriya Sir Bernard Bourdillon shi ne ya ƙarfafa musu gwiwar noman kwakwar manja a jawabin da ya gabatar ranar 3 ga Satumba 1939, har ma ya ce a shirye Birtaniya take ta sayi duk wata kwakwar manja da aka samar komai yawanta. Nan take mataimakin gwamna ya tashi a fusace yana ta faɗa, har ma ya ce ai mutanen Ibadan kukan daɗi suke yi, domin kuwa da ƙarƙashin mulkin Jamus suke, Hitler ba zai saurare su ba har su zo suna yi masa wannan rashin kunya. Sannan ya ce ƙarya suka yi wa gwamna, inda mai shaida ya kawo. Take Awolowo ya ɗauko jawabin gwamna da aka buga a maɗaba'ar gwamnati. Ko da Sir Whitley ya ƙyalla ido ya ga wannan magana a rubuce, Sai ya ce ashe da gaske ne. Jama'ar da suka taru suka fashe da ihu, aka daina sauraron sa. Dole taro ya tashi. Daga bisani ya gayyaci Awolowo ofishinsa, ya ja masa kunne cewa kalaman da ya yi amfani da su sun yi zafi, kuma da yake lokacin yaƙi ne zai iya fuskantar mummunan hukunci. Amma ko gezau Awolowo bai yi ba. Daga nan Awolowo ya gayyaci takwarorinsa na jam'iyyar siyasa ta NYM da suka haɗa da Mr. Ernest Ikoli, Chief H.O. Davis da Oba Samuel Akisanya suka gana da gwamna Bourdillon game da wannan ƙorafi. Sai dai gwamna ya kafe a kan bakansa. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na gaba, za ku ji yadda gwamnan ya lashe amansa bayan da Jafana suka cinye Birtaniya a yaƙin ƙasar Malaya, wato Malaysia a yanzu, inda nan take samun kwakwar manja. Daga batun kwakwar manja sai kuma na koko. A ranar 7 ga Satumba gwamnatin Birtaniya ta ƙwace cinikin koko daga hannun 'yan kasuwa, inda ta kafa hukumar kula da hada-hadar koko a ƙasashen Afirka ta Yamma. Wannan hukuma ita kaɗai aka baiwa damar siyan koko domin fitarwa ƙasashen waje. Sannan kuma ita ke ba da farashin yadda za ta saya ba tare da la'akari da wahalar da manoma suka yi ba ko kuma yanayin farashi a kasuwa. Hakan dabara ce ta Birtaniya ta samun wadataccen koko a arha da kuma hana siyarwa ƙasashen da take yaƙi da su. Yanzu kuma sai fagen siyasa. A ranar 7 ga Oktoba rikici ya ɓarke tsakanin Mr. Nnamdi Azikiwe da Mr. Obafemi Awolowo a wurin taron jam'iyyar Nigerian Youth Movement NYM. Shi dai taron an shirya shi ne domin tuhumar Nnamdi Azikiwe da laifin cin dunduniyar jam'iyya da kuma nuna ƙabilanci wurin tallata manufofinta da 'yan takararta. Sai dai kafin ranar taron sai Allah ya wa ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayya masu wakiltar Legas, Olayimike Alakija, rasuwa. Don haka shugabannin NYM da suke ganin ba za a iya cin zaɓen cike gurbi ba tare da gudunmuwar Azikiwe ba, sai suka shiga lallaɓa shi suna rarrashinsa. Wannan lamari ya harzuka shugaban reshen jam'iyyar na Ibadan, Obafemi Awolowo, inda ya buɗe wuta har suka shiga cacar baki da shi da Azikiwe. Sai da ta kai Azikiwe ya ce ya ma fice daga jam'iyyar, kuma Awolowo ya saurari sammaci saboda cin mutuncin da ɓata masa suna da ya yi. Amma jagorori suka umarci Awolowo ya ja bakinsa ya tsit, sannan suka ci gaba da baiwa Azikiwe haƙuri, ya amince ba zai fice daga jam'iyyar ba. Duk da haka Azikiwe ya yi amfani da jaridarsa ta West African Pilot ya yi wa Awolowo wankin babban bargo. Daga batun siyasa sai kuma na ci gaban zamani. A ranar 3 ga Nuwamba, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Bernard Bourdillon ya ƙaddamar da ruwan famfo da wutar lantarki a birnin Ibadan. Dama dai, tun cikin 1932 ƙungiyar ci gaban Ibadan IPU ta buƙaci Resident Ward Price da ya samar da ruwan famfo da wutar lantarki a birnin. Aka yi dace, dama gwamnati ta yi niyyar samar da su. Sai dai wannan roƙon da ƙungiyar IPU ya ƙara Resident Price ƙaimi kan aikin. Cikin watan Nuwamban 1933, Majalisar Birnin Ibadan ta amince da gudanar da aikin kan farashin fan 197,000, bisa sharaɗin al'umma za su riƙa biyan sule 4 duk wata domin samun ruwan bayan an kammala shi. Amma tsadar aikin sai ta sa gwamnati ta yi ta jan ƙafa har sai a wannan karan aka cimma gaci. To mu koma kan halin matsin da aka jefa 'yan kasuwa sanadiyar yaƙin duniya. A ranar 16 ga Disamba, ƙungiyar 'yan kasuwa mata ta Lagos, LMWA, ta gabatar da zanga-zangar ƙin amincewa da fara biyan haraji a ofishin Rasdan. Lokacin da Rasdan ya bayyana, sai jagorarsu Iyalode Rabiatu Alashoke ta shaida masa cewa wannan yunƙurin ya saɓa da alƙawarin da gwamnati ta yi musu a baya cewa mata ba za su biya haraji ba. Sai dai Baturen ya ce yaƙi ne ya sa aka fito da wannan haraji. Amma sai matan da suke iya samun fan 50 a shekara kaɗai harajin ya shafa. Washe gari, matan suka sake fitowa ƙarƙashin jagorancin shugaba ta ƙasa baki ɗaya, Madam Alimotu Pelewura, suka rufe kasuwannin Legas, sannan suka rankaya ofishin gwamnan Najeriya, inda sojoji suka hana su shiga sai Madam Pelewura da 'yan rakiya guda ɗaya kaɗai. Gwamna Bourdillon ya dage ba zai soke dokar ba, don haka matan suka zarce zuwa gidan jagoran adawa da mulkin mallaka a Najeriya, Herbert Macaulay domin sake sabon shiri. Ranar 18 ga Disamba aka kira gangami a ɗakin taro na Glover Memorial da kimanin mutane 7,000 suka halatta. A nan aka yi sa'insa tsakanin Resident na Lagos da Madam Pelewura, inda ya ce ko a Ingila mata na biyan haraji. Ita kuma ta ce ai su Ingila masu kuɗi ne, mu kuwa talakawa ne, kuma ma tun da yaƙi ya tashi ai matan Lagos ne ke ɗaukar nauyin mazajensu tare da biya musu haraji. Ganin wannan dagewa da matan suka yi, sai gwamna ya ce ya ɗaga nisabin harajin daga fan 50 zuwa fan 200, abin da zai yi wuya a samu wata mata da ta mallaka a lokacin. Ma'ana ya janye dokar, amma yana gudun a ce sun yi nasara a kansa. Daga birnin Lagos sai mu dawo arewa. A cikin watan Disamba Malam Sa'adu Bauchi, wanda daga baya shahara da sunan Sa'adu Zungur, ya kafa ƙungiyar siyasa ta farko a arewacin Najeriya mai suna Northern Provinces General Improvement Union. Ya kafa ƙungiyar ne a Zaria, inda yake shugaban makarantar tsafta. A taron ƙungiyar na farko aka zaɓi Mr. T.M. Umaru na ofishin gidan waya a matsayin shugaba, Mr. John Mamman Garba na makarantar gona ta Samaru a matsayin sakatare, Alhaji Abubakar Imam, editan Gaskiya Ta Fi Kwabo, a matsayin ma'aji, yayin da Malam Sa'adu ya zama jami'in watsa labarai. An dai gudanar da taron ƙaddamar da ƙungiyar ne a gaban Sarkin Zazzau da manyan Turawan Zaria a makarantar Middle, wacce yanzu ta zama kwalejin Alhuda-Huda. Sai dai Malam Sa'adu da ya tashi bayyana manufar ƙungiyar ya yi ta zuba har ya gunduri mutane. Shi kansa Sarkin Zazzau Malam Jafaru bai samu damar magana ba sai da magariba. Da haka yana tashi cewa ya yi, da yake kun kafa wannan ƙungiya da ɗauki, to ku batta ta ɗore, amma duk abin da za ku yi kada ku manta da Allah. Da haka shekarar 1940 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1941, za ku je da aka fara watsa labaran yaƙin duniya cikin harshen Hausa a gidan rediyo. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1940? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1941.